Ashe akwai abubuwan da ma'ana mai kyau ake so a isarwa mutane, ba ma'anar da za ta rikita mafahim na mutane ba. Da abin da ka san idan zo ka faɗa zai zama hayaniya, ya cutar da al'umma, bai kamata ka yi amfani da wannan lafazin ba. Musamman masu wa'azi yana da kyau su koyi wannan: ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Duk kalma kyakkyawa sadaka ce, daga sai ka tace, ka tsaftace. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai yi magana da sahabbansa, sai ya kiwaci kalmomi masu daraja sannan yake musu amfani da shi. Ba kowace kalma ake saki ake itlaqinta ba, ba daidai ba ne ba. Ina fata an binci wannan, ba daidai ba ne ba, ba daidai ba ne ba. Shi yasa bahaushen mutum tsakani da Allah, ba dan abubuwa da suka zo suka rikicewa al'umma ba, ai yana da ladabi. Idan bai san sunanka ba, maimakon ya ce ma kai, sai ce malam. Da haka zaka ga da mai faci da mai shayi ko duk sunansu malam a ƙasar Hausa. Ko malam mai faci girmamawa ne, malam mai shayi, ko ba ka ba ne ba? Da haka ake amfani da shi. Addininmu addini ne wanda yake cike da tsari da tarbiyya da ladabi, kuma yana kira zuwa ga mu haɗa kai, ba mu rabu ba. Ko ba kuna ta rigima yanzu da Young Sheikh yake kuwa? Young Sheikh ya ɓaro aiki. Ko ya ce usul ɗinmu da 'yan ɗariƙa ɗaya ne, amma mun rabu a furo. Menene usul? In an ce usul, ƙur'aninmu ɗaya ne ko, amma mun bambanta a fassara. Su yattabi'una ma tashabaha qulubuhum, ko ba haka ba ne ba? Haka Qur'ani ya ce: fa ammal ladzina fi qulubihim zaygun, me suke yi? Fa yattabi'una ma tashabaha ibtigha alfitnati kenan, wa ibtigha ta'wilihi, wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Amma warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina. Wa aslan usul ɗinmu shine Qur'ani, mun yadda, sun yadda da Bukhari da Muslim, amma wajen ta'awilin al'amura a nan aka sha bamban. Wannan abin da Young Sheikh ya faɗa, ɗan gyararrakin da yake ciki daban ne, amma wancan da yake ya riƙa Tijjaniya, kaga ai ya gaya masa, kai baka san abubuwa ba fa, young ne kai, you are young, har yanzu ba a saka kayi azkar ba, ba a baka tarbiyya ba tukunna, ka zo kana ɓaro wa manya aiki. Kaga ya ce da Izala da Tijjaniya kwata-kwata ba ɗaya ba ne. Wannan ne ma fa ina tare da mutumin, ba ɗaya ba ne. Izalatul biɗa wa Iqamatus Sunna. Tijjaniya fa biɗa ake tabbatarwa, maulidi biɗa ne, ko ba ka ba ne ba? Wannan wazifar da ake biɗa ne, annabi bai yi ba. Tsakani da Allah da bambanci. Sunna sallu kama ra'aytumuni usalli ne. Hajji khuzu anni manasikakum, ati'u Allah wa ati'u rasul, ko ba ka Allah ce ba? In tuti'uhu tahtadu, ko ba ka ba ne ba? Ahlus sunna mudubin su mutum ɗaya ne tallin tal, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma a ɗariƙa bayan annabi akwai wani, wani ma kuma ana ba shi priority a wajen wasu sama da annabin. Wasu ma suna ganin annabin da kansa sai ya zo ya bi wannan nasu. To a nan ne fa rigimar take. Ɗaya ne ko ba ɗaya ba ne? Ba ɗaya ba ne ba wallahi. Sai dai shi wannan da yake cewa wanne ne daidai, wanne ne ba daidai ba, inda ya shiririta namun da kake korewa fa shine mai tsarki, shine mai tsafta, wanda baka son bin. Duk duniya kowa ya ittifaki akan wa za a bi shi kadai, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai Qur'ani akan haka, akwai hadisai akan haka, ko ba ka ba ne ba?